Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Masu kallon mu, barkan ku da sake saduwa da mu a cikin shirin Mu Leƙa Mu Gano. Shirin Mu Leƙa Mu Gano ya yi tattaki waje-waje don samo bayanai ko kuma jin ra'ayoyin al'umma akan ainihin shigowar Faransa Najeriya. Yanzu dai ku biyo ni tare da ni Abubakar Hussein Aramma ku ga yadda shirin zai kaya. To, assalamu alaikum, za mu so mu ji sunan bawan Allah.
Ni sunana Muhammadu Kabiru.
To, ana magana ne akan gwamnatin Najeriya zai kawo a sojojin a Faransa Najeriya. A wannan kadamin, me kai a ra'ayinka, me kake ganin, an samu ci gaba ne ko an samu wani?
Ni a ra'ayina ba na goyon bayan a kawo sojan Faransa Najeriya. Dalili, duk sauran ƙasashen da suke makotaka da mu sun yi ƙoƙari sun yakice kansu da su. Mu kuma me zai sa mu je mu ɗauko alaƙaƙai mu kawo cikinmu? Na me?
To, baka ganin cewa su basu fahimci al'amuran bane ba, shi kuma a yin shugabancin Najeriya ya fuskanci wani abu da za su yi?
Ai ba rashin wai fahimtar wai ba su yi wannan ba, duk wanda ya san Faransa a duniya, shigo ta ba alheri ba ne, kuma mu ba ma goyon baya. Matakinmu na 'yan Najeriya ba ma goyon baya, kuma ba ma su.
Sunana Abba Alhassan Ɗantata.
Na'am. Abba Alhassan, ana ta magana gwamnatin Najeriya za ta shigo da Faransa Najeriya don samun wani tsaro ko wani abu makamancin haka. A ra'ayinka, ya kake ganin shigowar Faransa Najeriya?
Ni a ra'ayina ina ba da gudunmawa 100%. Inda ƙarin Iraki ma a kawo ta, inda Najeriya ce, don mu samu kwanciyar hankali da ci gaba, don mu ci baya muke. Kullum Najeriya ci baya muke, ba ci gaba. So idan za a ɗauko ƙasa biyar ko 10 a ninka mana, a kawo mana don ci gaba, mu samu kwanciyar hankali.
To, yanzu baka ganin cewa ainihin gwamnatin Najeriya ba za ta iya kawo wani tsaro da wani ci gaba ita kankin kanta a karan kanta ba a matsayinta na shuwa a Afirka har sai ta ɗauko Faransa?
A ni maganar da nake ba na so yana cewa gwamnatin Najeriya, saboda gwamnatin Najeriya ta yi bacci. Na farko ta zo ta yi bacci, na biyu ta yi bacci, na ƙarshen ma yanzu yi bacci yake, bai farka ba yanzu.
Sunana Usman Magaji Abdullahi.
To, masha Allah, Usman Magaji Abdullahi, gashi a gwamnatin Najeriya tana ƙoƙarin haɗa hannu da Faransa don ta shigo Najeriya ta gabatar da wasu abubuwa na musamman. Kai a naka ainihin tunanin da kuma ra'ayi, me za ka ce dangane ga haka?
To, gaskiya daga kowace mahanga wannan an ɗauko layi ne na ƙara rusa talaka. Sabida in dai ana rusa talaka da wa'annan abubuwan, ƙasa ba za ta yi benefiting da komai ba. Sakamakon a cikin jadawalin da muka duba mu muka gani cewa ita Faransa an ba ta dama ta haƙi ma'adanai kuma ta zo ta zauna a wasu sassa na Najeriya, wanda idan dai ta zo ta zauna a wannan sassan na Najeriya, su wa'annan sassan suna da ma'adanai kala daban-daban, wa'anda wannan ma'adanan za su kwashe su su tafi da su a benefit ɗin da idan aka ba wa ƙasa ta yi tsaya ta yi abin da ya dace akan wa'annan ma'adanan da tsaron ƙasarta, wanda bata gayyaci kowace ƙasa ba, za ta fi ci gaba akan ta gayyato wata ƙasa ta bata wannan damar. Ni a daga tawa mahangar ina ganin cewa kamar ci baya ne a ɗauko wata ƙasa a bata irin wannan damar, wanda ƙasarka ba abin da ba za ta iya yi ba a ƙasar, amma ka ɗauko wata ƙasa ka bata wannan damar, wanda wannan damar da ka bata, ka bata kamar ka sai da kanka ne wa ita.
Sunana Abba Ayama.
Na'am, a Abba Ayama, akwai magana ta shigowa da Faransa a ƙasar Najeriya. Ya kake ganin wannan abun a ainihin kai babunka na fahimtar ta?
Wallahi gara ma ta shigo. Dalili ko shine a halin da muke ciki yanzu a ƙasar nan, wallahi gara ma Faransa ta shigo.
Amma baka ganin ina
Akwai gurare da yawa da muka fi ci gaba irin su Nijar da wasu ƙasashe ga su nan. Najeriya da abin da kake tunani muna da shi na ci gaba. Amma mu ne ko ƙoluwar baya, kowa ya wuce mu.
To baka
Saboda me? Ko gabar mai ba mu da gwamnati. Ma'ana ba mu da wayanda za su zo su taimake mu. Kullum baya ake, kullum baya ake, bayan ma baya.
To, baka ganin cewa talakawan Najeriya su ma ya kamata su yi tunanin cewa ya za a yi a kawo ɗabbaka wani abu, ba lallai sai an kawo wata ƙasa ta taimaka musu ba?
To kai kana tunanin akwai abin da Najeriya za ta yi ne wai ganin ta zauna da kafarta ne? Ai ba za ta iya ba, ƙarya banza ce.
Ita ce shugaba fa Afirka.
Daga baya kenan. Ai magana nake maka akan ci gaba, in dai ci gaba kake a Najeriya babu shi. Saboda ba shi ne a gabanta ba. Kowa abin da yake tunani in mulki kake ko kuma idan wani mukami ko wata kujera aka dora ka, ana dora ka shikenan kawai kai abin da za ka yi ba daga taimaki al'umma ba. Saboda haka ba Najeriya ce a gaban su.
Ina gaya maka, wallahi ba Najeriya ce a gaban su ba.
To baka ganin shigowar wannan zai ƙara tusa musu wani abu?
Shigowar Faransa?
Eh.
Allah ya kawo ta, in dai taimakon mu za ta yi, wallahi gara ta ga Nijar nan, ai a kasan ta suke. Mu kasan Ingila muke, mai ta mana me take yi har tunda ta ba mu yanci ba abin da take. Gara ma a mai da mu lokacin da ba mu da yanci.
To baka tunanin cewa kuma ita ma Nijar ɗin gashi ta rabu da Faransa?
Ina?
Nijar ɗin ta rabu da Faransa.
Nijar wannan maybe misunderstanding ne nasu na karan kansu on their own, amma ba magana ake in dai na san ci gaba ne, wallahi gara ma Faransa ta shigo ta zo ta agaza mana in dai za ta yi mu, in dai abin da za a zo, in dai za a taimake mu ne, wallahi gara ta zo.
Kada fa ka manta ba da demokuraɗiyya Nijar suke yi, amma suka koma soja, amma su ma ga yanzu suna ganin cewa sun ci gaba a shekara ɗayan nan. Ku kuma gashi har yanzu, ya abin zai zama mu?
Ai mu bari in gaya maka, da muka tashi baya ma remote aka danna sai da aka mai da mu farko.
Salamu alaikum. Malam, a maganar da ake ta shigowar a Faransa Najeriya, a mahangaka kai me kake ganin yanayin da zai zama?
Gaskiya ni a mahangata ko tunani na, shigo Faransa Najeriya gaskiya ba alkhairi ba ne.
Me dalilin haka?
Dalili, akwai ƙasashen da suka yi amfani da korar jami'an Faransa ko mutanen Faransa daga ƙasarsu kuma sun samu ci gaba ba ƙarami ba, sun samu alkhairai da yawa.
Ba ka ganin cewa wayancan ƙasashen sun butulce Faransa ne bayan ta kawo musu ci gaba?
Ai babu maganar butulcewa. Da a ce akwai maganar butulcewa, da yanzu ci gaban da suka samu ba su same shi ba, saboda duk abin da suke yi ya dogara ne da abin da Faransa take ɗora su a kai. Ba su da 'yancin kansu, amma yanzu suka samu suka sallame su daga cikin ƙasarsu, sai ya zama sun zama independent.
To baka tunanin cewa shi kuma wannan ba wai za su zo su mulke ku ba ne, an gayyato su ne don haɗa hannu da su don cimma wata nasara, musamman ma ta tsaro?
Ai in kana maganar tsaro, wani tsaro aka samu? Ai in an gayyato su ne ma don a samu tsaro a ƙasar nan Najeriya, to ba za a same shi ba. Dalili, saboda a ƙasashen ma da suka shiga don su ba da tsaron ba su bayar ba, kuma still tsaron da ake nema sama da shekara da shekaru ba a same shi ba a Najeriya. Kuma still ma yanzu in suka zo sai dai a ƙara samun leaking na insecurity, ba tsaro ba dai. Inda za su yi maganin abin da tun a baya sun yi a sauran ƙasashen da suka sallame su daga cikin ƙasashen su.
Na gode sosai. To masha Allah, duka duka masu kallon mu a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Kun ga yadda kowa ya faɗi ra'ayinsa saɓanin dukan ra'ayoyika. Don haka ku ci gaba da bibiyar mu a wani lokaci da tare da ni Abubakar Hussein Arama nake cewa sai wani lokacin.